Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu 'yan uwa, ina muna fata alkhairi. Alkhairan da a cikin wannan ini da muke ciki, Allah subhanahu wata'ala Allah ya linka shi ya aza muna shi baki ɗaya. Shirin kuma da mahasada da 'yan gulma da 'yan bamun iya, Allah ya nisanta mu da shirin su. Allah ya aza ƙasar mu bisa turba ta ƙwarai. Shugaban ƙasar mai albarka Abdurrahman Tchiani, Allah subhanahu wata'ala Allah ya ja zamani. Mun ga cece kuce ya barki na waɗansu mahasada waɗanda ba son ci gaban ƙasar Nijar, waɗanda suke kullun su ga ƙasar Nijar ta ci baya, to ta Allah ba ta ku ba. Akwai wata magana da shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya yi, wadda yake cewa da duk ɗan Nijar ya ba da dala 20 duk wata guda domin a gina ƙasar Nijar, da Nijar duk wata za ta samu miliyar 2 da miliyan 700. Wanda mutane suke ta cece kuce har suke kiran shirin wa ƙasar mu ta Nijar. To bari ku jiya. A ƙasar Burkina tun zawa Ibrahim Traore, duk kira za ka yi za a cire dala 5 na gwamnati na idan ka yi subscribe ƙin dala 100 za a cire dala 5 wanda cikin ƙasa suke zuwa. Sannan bayan haka nan duk otal za ka shiga akwai ana ɗebe milfran ta duk otal ƙin da mutum zai shiga cikin ƙasar Burkina. Sannan duk mota za ka hawa ka tahi akwai abubuwan da ake ɗebewa na gwamnatin Burkina, wanda mutanen diaspora da 'yan Burkina wanda suke cikin Burkina suka haɗa miliyar 413. Abinda ake ce ma miliyar guda shine miliyon dubu, miliyar so dubu su ne 'yan miliyar. To har 413 aka tara ma ƙasar Burkina. Da shi kuke ganin Ibrahim Traore yana ayyuka kala-kala. Da shi kuke ganin Ibrahim Traore na sayo kayayyaki yana ka ƙasar shi, wanda zuhon 'yan Burkina ne. To mu 'yan Nijar me muka yi? Sannan masu kuɗin Burkina sun zo sun zuba hannun jari cikin ƙasarsu domin a gina musu ƙasarsu. To mu ina namu? Wanga kira da shugaban ƙasa mai daraja Abdulrahman Tchiani yayi, kira ne wanda ya kamata idan ka ce kana neman incinka, to dole sai ka tashi tsaye Allah ya dafa maka. Yau ƙasar mu ta Nijar, mu diba mu gani shekara kusan 70 da ake mulkin ƙasar Nijar, tallahi ake badawa. Ana ba da tallahi na kashi 60 cikin 100, da shi ake biyan ma'aikata, da shi ake yin ayyuka cikin Nijar wanda ake yi, wanda tsohon shugaban ƙasa da kai ne ya ce duk wata hayya da kuka gani cikin ƙasar Nijar, duk wani gini da kuka gani ƙasar Nijar, ya ce l'Union Européenne suka yi muna shi. Ashe su duk shekarun da sun kai ba abin da suka barkata mu ƙasar Nijar. Ya ce duk wata hayya da kuka gani cikin ƙasar Nijar, duk wasu abubuwa da kuka gani an yi aiki zamanin su, suka ce l'Union Européenne na suka yi wannan aiki, ba ƙasar Nijar ta yi shi ba. To ina kuɗin da ake samu na uranium tu wannan shekaru? Ina kuɗin da ake samu na petrol? Ina kuɗin da ake samu na tax? Ina kuɗin da ake samu na impôt? Ina kuɗin da ake na dédouanement? Duk ina suka yi? Kuɗin kenan an rarraba su, an warwashe su. Yau shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani da ya zaka, babu wata ƙasa mai hituwa ta ce ta kawo mana tallahi a cikin ƙasar Nijar. Da zuhan ƙasar Nijar ake nan ga aiki. Kuma duk wata izin da ko ga ayi nationalize a cikin ƙasar mu ta Nijar, da zuhan ƙasar Nijar aka yi shi. Dan ku ƴan uwana waɗanda suke ganin shugaban ƙasa wa ga magana da yayi kuskure, to ku ne a cikin kuskure. Shugaban ƙasa yana son incin ƙasar Nijar ne, yana son ƙasar Nijar ta tahi tsaye, saboda in ka ce kana son ka zama mai incin kanka, to dole sai ka karɓi cewa kai kana iya gina kanka da kanka. Yau da muna ba da wannan kuɗi da shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya ce wanda duk ɗan Nijar ya ba dala 20, ana samun miliyar 2 da miliyan 700. A ce an aje su a cikin jihar Tillabéri, ba a kama Tillabéri jihar tsaro da sauran abubuwa da ruwa da abubuwa da talaka suke ciki. A ce an aza su a cikin Damagaram Zandar, ba a sama ma mutanen Damagaram ruwa da ekol da sauransu. A ce an aza su cikin jihar Tawa, ba a sama ma 'yan Tawa abubuwa na more rayuwa. A ce an aza su cikin jihar Agadez, ba a kama 'yan jihar Agadez more rayuwa da ruwan sha da sauran da likita. A ce an aza cikin jihar Dosso, ba a kama 'yan Doso irin wannan. A ce an aza cikin jihar Diffa, ba a kama 'yan Difa wannan. A ce an aza cikin jihar Maradi, ba a kama 'yan Maradi abubuwa. A ce an aza cikin jihar Niamey, ainsi de suite. Duk wata a ce ana yi wata jiha aiki da wannan abu, wallahi ƙasa za a samu ruwan shan da muke cewa ban ma da cikin karkara, za a samu ruwan sha, za a samu hanyoyi, za a samu ayyuka da dama. Amma aka ce Ɗan karen bike bai yi kare ba. Wani ko ka taka bisa ruwa ka wuce, sai ya ce ka tada min kura. Waɗannan mutane azzalumai wanda suka gudu suka bar ƙasar Nijar, su suke kitsa ta'addanci, suke kitsa abubuwan da bai dace ba a cikin ƙasar mu ta Nijar. Sai dai kirana ga 'yan uwana 'yan Nijar, kada ku raida da wani mutum ya zaka ya kawo muku wasu ƙamzon kurege ko ya kawo muku wani abubuwan da za ku kyamata ƙasar ku. Mu sani da cewa ƙasar nan tamu ce, kuma muna nan dan ƙasar Nijar. Allah subhanahu wataala, Allah ya saka ma malumman mu na Nijar da alheri da addu'o'in da suke yi a cikin ƙasar mu ta Nijar, FDS da suke kawo mana tsaro a cikin ƙasar mu ta Nijar. Allah subhanahu wataala, Allah ya dafa muku, Allah ya aza Nijar bisa turba ta ƙwarai, turbar da ɗan Nijar za mu cewa lalle gara yanzu da jiya. Ko yanzu mun gani wanda mu ake biya bashi, ba mu muke biyan gwamnati bashi ba. An yi abubuwa da dama, an yi reduction da dama, an kawo muna ci gaba kala-kala wanda kash, amma waɗansu ba su ga wannan ba. Sai dai mu ce Allah ya shirya da ku idan masu shiryawa kuke. Allah ya haɗa kawunan mu, ya ba mu zaman lafiya wa ƙasar mu ta Nijar. Amin ya hayyu ya qayyum.